Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu, ya datar da mu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ‘yan uwa musulmi, kama yadda muka yi alkawari, gashi nan kuma mun rubuta, wai karama ce ta wani shehi cikin littattafan ɗariƙar Tijjaniya. Wai wani shehi shi karamarsa shine yana fasikanci da dabbobi. Yana fasikanci da dabba, shi karamarsa kenan, wacce aka rubuta a littafi aka wallafa ake sayarwa a kasuwa. Amsik ra'saha hatta af'ala fiha. Shi karamarsa kenan. In ya ga mutum akan jaka zai sauke shi ya ce masa riƙe mun kanta, ni kuma in biyo ta baya. Sai a riƙe masa kan jakar, shi kuma sai ya biyo ta baya ya fasikanci da jakar. Shi wannan shine karamarsa kawai a faɗin duniya. Aka rubuta kuma aka ce radiyallahu anhu, aka ce wai Allah ya ƙara masa yadda. To yanzu da la'anahullah ne da me zai aikata? In dai wanda yake fasikanci da dabbobi radiyallahu anhu ne, to yaya abun yake? To amma kafin mu karanta ita wannan karama mutane su ji, mu ja baki mu fassara. Jama'a, na san za ku yi mamaki. Za ku yi mamaki jama'a, amma ku yi haƙuri. Za mu ɗaga littafin, za mu nuna muku, za mu ja baƙin kuma za mu fassara. Amma abin da nake so in ce kafin in fara karatu, ina jan baƙi ina fassarawa, abin da nake so in ce shine, wani zai iya cewa ba addinin musulunci ya zo da cewa a sitirta musulmi ba? Idan ka kama wani yana fasikanci, misali ɗan uwanka musulmi ka ganshi yana saɓan Allah, ai abin da addinin musulunci ya tanada shine ka rufa masa asiri, kada ka tona masa asiri. Haka ne ko ba haka ba? Eh, haka ne. Haka ne ƙwarai da gaske. Man satara musliman satarahu Allah fi dunya wal akhirah. Wanda ya ga ɗan uwansa musulmi akan wani saɓan Allah, wani abu da zai zubar masa da mutunci, idan aka bayyana wa al'umma an zubar masa da mutunci, to sai ya ɓoye wannan abu bai bayyana wa al'umma ba, ya kiyaye mutuncin wannan ɗan uwansa musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce satarahu Allah fid dunya wal akhirah. To wannan Allah subhanahu wataala shi ma zai rufa masa asiri duniya da lahira. Eh, wannan magana haka take kuma haka abun yake har a tashi alkiyama. To amma da wani zai tambaye mu ya ce to me yasa yanzu kuke tona wa shi wannan shehin asiri? Me yasa kuke tona masa asiri dan yana fasikanci da dabbobi ku fito kuna bayyana wa al'umma? Man satara musliman satarahullah. Me yasa ba za ku sitirta shi ba? Me yasa ba za ku ɓoye masa wannan laifin ba? Sai mu ce a'a jama'a, wancan hadisi man satara musliman yana magana cewa kaga ɗan uwanka musulmi, kai ne kai tsinkaye ka ganshi yana saɓan Allah, sai ya ce to ka ji tsoron Allah ka rufa masa asiri, kada ka tona masa asiri, kada ka bayyana wa al'umma, kai shiru ka rufa masa asiri, Allah zai rufa maka asiri. Amma ba wai a rubuta wannan saɓan Allah a matsayin karama a wallafa cikin littafi a kai kasuwar kurmi ana sayarwa a matsayin addini. To kaga wannan ba shine man satara musliman ba, shi musliman din ne shi karan kansa ne wallafa littafin. Ina ba da muna fahimta, shi wanda ya saban Allah shi ya wallafa littafi ya ce yayi saban Allah, kuma wannan saban Allah da yayi addini ne, kuma aka bawa wannan abu kariya. Ga littafin Inyas, Wujubus Suluk ala Shaykhin Murshid. Zamu zo zamu karanta inda Inyas ya bada kariya ga shi wannan mai lalata da jaka akan hanya, mai lalata da jaka akan titi. Inyas ya bashi kariya cewa hakan zai iya zama addini. To kaga waɗannan mutane ba yanda za ka ja mana hadisi ka ce man satara musliman satarahullah. Waɗannan zindiƙai ne, zindiƙai ne waɗannan mutane.
Suna ƙoƙarin ɗaurewa fasikanci da iskanci gindi, suna halatta abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta. Ba wai dan kaga mutum yana saban Allah a ce to ka ji tsoron Allah ka rufa masa asiri, mai yiwa ma shi mai saban Allah ne zai ma magiya. Ya ce maka da Allah ka taimaka ka rufa min asiri kaza da kaza. In yaga ka gan shi kenan. Haka ne ko ba haka ba? Shi zai tambaye ka ya ce da Allah ka taimaka ka rufa masa asiri. Shi fa wannan mai saban Allah shi ya fito fa ya wallafa littafi. Ya nuna cewa fasikanci da lalata da mutane da dabbobi duk wannan su addini ne a wajensu. Don haka jama'a ku tuna min akwai wata faɗakarwa da zan yi wa ‘'yan uwa musulmi masu barin matansu suna kai wa shehunnai ziyara. Kawai matarka ko ƙanwarka ko kuma wata taka wata muharramarka ka ba ta dama ta sa ƙafa ta fita wai ta tafi ziyara gidan shehuwa ne. To gaskiya wannan ba ƙaramin ganganci ba ne. In dai waɗannan shehunnai sun rubuta cewa su suna da lasisi na yin zina, har suna zina da dabbobi a kan titi, kuma wanda ya gama zina da dabba, ya gama zina da jaka za a ce radiyallahu anhu, kuma a rubuta wannan fasikanci da ya da jaka, a rubuta shi a littafi a matsayin karama. To lallai waɗannan mutane ba ƙaramin ganganci ba ne kai wa matarka izini ko wata muharramarka izini wai ta tafi gaida shehi, ko kuma a ce wai ta tafi karɓo ɗariƙa. Ba iya ɗariƙa za ta karɓo ba, za ta karɓo ɗariƙa kuma ta dawo muku da juna biyu, kuma ta haihu ku ga yaron kunnuwansa suna kama da na shehi. Ina ba da muna fahimta, kama yanda ya faru a gidan rediyo, aka kawo mace da ɗan jariri yana kuka, ta ce waɗannan shehunan ne guda uku. ‘Yan sanda suka kamo shehunan guda uku, ta ce waɗannan shehunan guda uku su ne suka ce mata in dai za ta shiga ɗariƙa to sai sun yi lalata da ita. In dai bata yadda sun yi lalata da ita ba, kuma matar aure da mijinta ya yi bulaguro baya nan, shekara guda mijinta baya nan, waɗannan shehunnai suka ce mata za ta shiga Tijjaniya amma da sharaɗin za su yi fasikanci da ita. Kuma bayan da za a yi ɗariƙarta ta karɓi sai an yi wannan lalata da ita. To ita kuma tana so za ta shiga cikin wannan zikiri. Dole ta haƙura aka yi fasikanci da ita har aka samo jariri mai kama da shehunan guda uku. Ina ba da muna fahimta yan uwa musulmi. Don haka kada wani ya ce mana man satara musliman, eh magana tana nan, man satara musliman, haka abun yake addini, amma ba wanda ya zo ya tona wa kansa asiri da kansa ba. Ba ma wanda ba wai iya kansa tona wa kansa asiri ya tsaya ba, ya wuce gaba ma ya ce hakan addini ne ya bawa abun kariya. Kaga wannan ba zai taɓa shiga cikin man satara musliman ba. Ina ba da muna fahimta yan uwa musulmi, domin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu ummati mu'afan illa al-mujahirun. Kullu ummati mu'afan illa al-mujahirun ko illa al-mujahirin, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin al'ummata mu'afan, akwai wato sa ran Allah zai taimake su wajen su tuba daga laifukan da suke yi. Dukkanin wani mutum mai saɓan Allah cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, matuƙar yana jin kunya, yana ɓuya, baya bayyana wannan fasikanci da saɓan Allah a idan al'umma, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to wannan akwai ranar da Allah subhanahu wataala zai datar da shi ya tuba ya daina wannan saɓan Allah ɗin. Kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin. Dukkanin al'ummata za su samu lafiya, Allah zai warkar da su, Allah zai shiryar da su, sai wanda yake fitowa fili ya bayyana saɓan Allah ba kunya ba tsoron Allah. Ba kunyar mutane ba tsoron Allah. Kama yanda Inyas ɗin nan ya fito ya ce suna yin zina, kuma wai Allah ne ya sa su. Wai Allah ne ya sa su, wai suna yin zina, suna kisan kai, suna shan giya, wai duk Allah ne ya sa su, inji Inyas a cikin wannan littafin. To haka ma wannan littafin shi ma da ke na ɗariƙar Tijjaniyan ne, domin sun yadda da shi, sun kuma tabbatar da shi kamar yadda suka naƙalto cikin Jawahirul Ma'ani. A farkon Jawahirul Ma'anin ma ba abin da suka fara naƙaltowa idan ba shi wannan littafi ɗin ba. To kaga yan Tijjaniya sun gamsu cewa wannan littafi nasu ne, abin da yake ciki aƙidar su ce. Ina ba ta muna fahimta yan uwa musulmi. Don haka yanzu tunda mun yi wannan shimfiɗa, Mu je mu ji ya aka yi da shi wannan shehi, kuma ya sunansa ma abu na farko. Wannan shehi a cikin wannan littafi mai suna At-Tabaqatul Kubra, Lawaqihul Anwar fi Tabaqatil Akhyar li Abil Mawahib Abdul Wahhab ibn Ahmad Ash-Sha'rani. A wannan littafi idan ka kuskura kai ganganci ka shigo cikin littafin, ka shiga juz'i na 2, ka buɗe shafi na 149. Yace wa minhum Sayyidi Ali Wuhesh, shine waliyi mai lamba ta 60 daidai. Wannan shine waliyi mai lamba ta 60 daidai. Waliyi mai lamba ta 60 daidai, wai sunansa Ali Wuhesh. Tab, Ali Wuhesh. To mu je. Ana cikin tafiya ana zancen karamomin Ali Wuhesh, sai aka ce a shafi na 150 daidai juz'i na 2, wa kana idza ra'a shaykha baladin aw ghayrahu yunziluhu min 'ala al-himara. Wai shi wannan shehi ya kasance idza ra'a shaykha baladin, idan yaga wani shehi cikin shehunnai ko idan yaga wani mai unguwa ko mai gari, aw ghayrahu, kai ko ba kai mai gari ba ne ba mai unguwa ba ne kai, yunziluhu min alal himara. Farko zai fara kalla tukunne, duba ya gani abin da kake kai jaki ne namiji ko jaka ce mace. Idan ya gane cewa jaka ce mace, to sai ya ce a yalla bai, tsaya tsaya tsaya, sako sako. Wa yaqulu lahu, sai ya ce masa bayan ya sauke mai unguwa ko ya sauke dagaci daga kan jaka, sai ya ce wa dagacin, amsik ra'saha, zagayo ta nan ka riƙe mun kanta, li riƙe mun kanta, hatta af'ala fiha. Allah ya sa kun gane daga wannan madda din. Hatta af'ala fiha, wai a zagayo a riƙe masa kan jakar, shi kuma zai zagaya ta baya, yana so zai yi lalata da jaka. Ali Wuhesh kenan, wani hamshakin babban shehi ne, wani babban shehi ne. Sai mai unguwar da aka sauke daga kan jakar sai ya zagayo ya riƙe kan jakar, shi kuma shehin sai ya zagaya ta baya yayi lalata da jakar. Yace fa in aba shaykhul balad, fa in aba shaykhul balad la yastati an yamshi khatwa. Idan wannan dagaci ko wannan mai unguwa aka ce masa ya sauko ya riƙe kan wannan jaka, shehi zai yi lalata da ita. Idan mai unguwa din ya ƙi saukowa ko dagacin ya ƙi saukowa ya riƙe ita wannan jaka a yi iskanci da ita, la yastati'u an yamshi khatwa, to shikenan da shi da jakar ba za su iya sake tafiya ba, za su sandare a wurin kenan. Dole sai ya yadda an yi fasikanci da jakarsa. In ya tsaya ya ce zai yi kishin wannan jaka tasa, ya ce zai ce wa me zai ce wa wannan Aliyu Hesh din shi yana kishin jakarsa, gaskiya ba zai yadda a yi fasikanci da jakarsa ba. To daga shi har jakar ba za su iya barin wurin ba. Kaga gashi dan iska gashi boka. Kaga menene zai sa su kasa barin wurin? Kaga zai musu sihiri kenan. Yace wa in sami'a, idan wannan dagaci kuma yayi musu biyayya, yayi wa wannan shehi biyayya, ya haƙura akai fasikanci da jakarsa, hasala lahu khajalun azim, sai ya zama an masa abun kunya gagarumi a idan mutane, dan yana riƙe da jaka ana fasikanci da ita a bakin titi. Shi shehin yana fasikanci da ita a bakin titi, wannasu yamurruna alaihi, mutane suna wucewa suna kallo, mutane suna wucewa suna kallon bulufin na shehin ɗariƙar Tijaniya, yana fasikanci da jaka akan titi, wannasu yamurruna alaihi. Kun ga littafin fa jama'a, na rantse muku da girman Allah, wannan littafi gashi rubutawa ake sayarwa a kasuwar Kurmi. Ka je kasuwar Kurmi ka ce kana neman At-Tabaqatul Kubra, ka buɗe juz'i na 2, ka shiga shafi na 150 ka gangaro. Idan baka samu wannan labarin ba, duk abin da kaga dama ni na yadda ai mun, duk abin da aka ga dama ai mun, in dai ba a samu wannan kissar a rubuce ba. To saboda girman Allah jama'a, ana wannan iskanci, ana wannan fasikanci da sunan addini, Kuna ganin za mu ja baki mu shiru? Kuna ganin za mu ji Allah muna da uzuri a wurin Allah mu ja baki mu shiru ana iskanci, ana rubuta waɗannan maganganu, ana sa su a littafi, ana bugawa, ana sayarwa musulmi a matsayin addini? Jama'a, kuna ganin muna da uzuri a wurin Allah idan muka ja baki muka shiru? Wannan maganar fa ita ce Inyas fa ya zo ya daure mata gindi. Wannan maganar a tsaida mai unguwa, a sauke shi daga kan jaka, a ce ya riƙe kan jakar, za a yi lalata da jakar, a yi iskanci da jaka akan titi. Wannan maganar Inyas ya bata kariya, ya ce eh, akwai abin da akwai lokacin da shari'a za ta halatta wa shehunnai yin fasikanci da dabbobi ko da mutane. Inyas a cikin wannan littafin Wujubu Suluki ala Shaykhin Murshid. Jama'a, wai kun ɗauka a banza ne muke ce muku a kiyayi waɗannan ɗariƙu? Ya ƴan uwa musulmi, kun ɗauka a banza ne muke ta faman ɓaɓatu, muna kumfan baki, muna cewa a nisanci waɗannan zindiƙai, a fita daga waɗannan ɗariƙu, ba su da alaƙa da musulunci? Jama'a, kun ɗauka a banza muke faɗin wannan magana? Mun taki hujja, mun taki dalili, mun ga abin da ba ku gani ba jama'a. Mun karanta abin da ba ku sani ba, mun leƙo abin da ba ku gani ba. Shine abin da yasa ba dare ba rana muke faɗakarwa kan waɗannan ɗariƙu. Aƙidunsu aƙidu ne na shirka, na kafurci, ba su da alaƙa da musulunci ta kusa ko ta nesa. Ga kuma iskanci da fasikanci da fajirci. Wai Inyas ne yake goyon bayan wannan magana ta Aliyu Hesh. Zai dakatar da mutum ya sauke shi daga kan jaka, ya sa a riƙe masa jakar ya yi fasikanci da ita, wannasu ya murruna alaihi. Mutane suna wucewa suna kallon sa an riƙe masa jaka yana iskanci da ita. Yana iskanci da jaka akan titi. Inyas ya ce haka ne abin yake. Bari mu buɗe muku gashi, Wujubu Suluki ala Shaykhin Murshid. Bari ku ji inda Inyas ya goyi bayan wannan iskanci da wannan bulufin ɗin da shehunnai suke yi. Eh, bulufin ne na shehunnan ɗariƙar Tijaniya. A riƙe jaka sai shehi ya iskanci da ita akan titi. Kuma wai dan iskanci da raina mana hankali a zo a buga a kawo kasuwar Kurmi, kuma wai mu sa kuɗi mu saya, kuma wai a hana mu karantawa. To dan me muka yi asarar kuɗin muka siyo? Wai mu sa kuɗi daga aljihunmu, ai da sai a hana mu saya. Ai da muka je kasuwa sai a ce kai ustazu banda kai, kai ustazu ne, musulmi ne kai, mai aƙida ta musulunci, kai ba za a sayar maka ba, zindiƙai ake sayarwa da ƴan iska. Muka je saya aka sayar mana, in mun karanta kuma a ce mun zagi shehi. Ba wani zagi, in dai zagin shehi ne to duk wanda ya sai littafin ya zagi shehi. Sannan shi shehi karan kansa ya fara zagin kansa. Ina ba da muna fahimta. Jama'a, wannan zagi ne? Ba zagi ba, ba bakar magana, ba cin mutunci. Kawai iyakacin abin da kuka rubuta ɗin nan kawai shi za mu ja baki mu fassara. Iyakacin iskancin da kuka rubuta shi kawai za mu fassara wa jama'a. Ya wadatar jama'a su gane cewa ba ku da alaka da addini, ba ku da alaka da musulunci. Duk ɗariƙun nan ɗariƙu ne na zindiƙanci da kafirci. Bari ku ji inda Inyas ya goyi bayan shehunai su dinga bulufin akan titi da jakuna. Shehi a kawo masa jaka yayi bulufin da ita akan titi. Bari ku ji inda Inyas ya goyi bayan wannan. A buɗe shafi na 7. A buɗe shafi na 7 a cikin wannan littafi Wujubu Suluki ala Shaykhin Murshid. Inyas ya ce, yawwa, a shafi na 8. A buɗe shafi na 8. Inyas ya ce, fa khalata al-arifuna alaihim biwujuhin min at-takhlit istitaran anil amma bi izhari umurin min az-zina wal kadhib al-fahish wal khamr wa qatl an-nafs wa ghayri dhalika min ad-dawahi allati tahkumu ala sahibiha annahu fi sakhati Allah wa ghadabihi. Inyas ya ce, su manya-manyan shehunnai Sukan buƙaci su ɓoye kansu daga al'umma kada a gano cewa shehunnai ne, saboda tawadu'u. Saboda tawadu'u, kada a gane cewa shehi ne. To in yana so ya ɓoye kansa me zai yi? In ya ce istitaran anil amma, in suna so su ɓuya daga al'umma kada a gano cewa shehunnai ne, to bi izhari umurin min zina, sai su dinga bayyana wasu abubuwa kamar su dinga yin zina akan titi, kama Ali Wuhesh kenan, kama Ali Wuhesh wanda ya sa aka riƙe masa jaka ya hauta akan titi, aka riƙe masa jaka yayi lalata da ita akan titi, mutane suna wucewa suna kallo. Wannasu yamurruna alaihi, ya sauke dagaci daga kan jaka, ya sa dagacin ya riƙe jakar ta gaba, shi kuma ya zagaya ta baya yana lalata da jakar, mutane suna kallo. Ali Wuhesh kenan, sai a ce radiyallahu anhu, sai a ce Allah ya kara masa yadda. To kun ji ba shehun nan da ake cewa radiyallahu anhu din fa. Gashi kuma Inyas ya zo ya ce musu, gashi Inyas ya yi musu lauya. Masu zina da jaka akan titi cikin shehunnai, Inyas ya ce idan kaga suna wannan zina din da jaka akan titi, suna lalata da jaka akan titi, suna yi ne istitaran anil amma bi izhari umurin min az-zina wal kadhib al fahish wal khamr wa qatlin nafs, kai har da kisan kai ma. Za su iya yin zina, za su iya shan giya, za su iya yin kisan kai, in dai da niyyar kada a gano cewa su mutane ne na gari, sun yi ne don su ɓoye kansu kada al'umma su gano cewa waliyai ne. Inyas ya ce hakan yayi, akwai hakan a cikin addini. A duba wannan littafi na Wujubus Suluki ala Shaikin Murshid. Ka je kasuwar Kurmi, idan baka samo ba ka zo ka same ni. Ka je kasuwar Kurmi ka ce kana neman wannan littafi, idan baka samo ba ka zo ka same ni. Ka ga yanda ake iskanci, ka haɗo da wannan shi ma ka siyo a Tabaqatul Kubra. Ina fata muna fahimta yan uwa musulmi. Da haka waɗannan mutane, na rantse da girman Allah da ya halicce ni, na rantse da girman Allah, wallahi tallahi billahi, na rantse da girman Allah, waɗannan shehunnai tatattun zindiƙai ne marasa alaƙa da addinin musulunci ta kusa ko ta nesa. Kuma na rantse da girman Allah, matuƙar ina numfashi a doron ƙasa, ba ni da aiki sai rusa wannan shirka da iskanci da kafirci da ake yaɗawa a tsakanin musulmi, ana ɗauke su daga karantarwa ta addini, ana koya musu iskanci da kafirci da shirka da zagin wani Allah koma bayan Allah, da zagin Allah da bautar wani Allah koma bayan Allah subhanahu wataala. Jama'a, babu yanda za a yi ana wannan harka mu kuma mu zauna mu sa ido muna kallon waɗannan zindiƙai suna yaɗa waɗannan ayyuka. Babu yanda za a yi mu yadda da wannan. Babu yanda za a yi mu yadda da wannan. In muka yadda ma Allah ba zai yadda ba, kuma Allah zai yi fushi da mu ne baki ɗaya. Don haka mu fito mu gaya wa al'umma cewa ga abin da yake faruwa, ga abin da mutanen nan suka rubuta. Inyas yana goyon bayan shehin da yake lalata da jaka akan titi. Ya rubuta kuma a cikin birnin Kano. Za a buga wannan littafi a kai kasuwar Kurmi a sayar, mu ma mu je a sayar mana, kuma karantawar sai ta zama laifi. Ƙarya ne wallahi. Ƙarya ne wallahi, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba yanda za a yi muna kallon wannan iskanci a cikin al'umma ba za mu fito mu gaya wa al'umma ba. Ana ƙarya ana cewa mutane wai ɗariƙar Tijjaniya istighfari da salatin annabi. To abin nan kuma lalata da jaka fa. Lalata da jaka kuma fa. A ruƙo kanta ta gaba kuma shehi ya biyo ta baya. Shi wannan yana cikin ɗariƙar ko baya ciki? Eh, ina yan Tijjaniyan, wa zai iya amsawa? Shi ne maganar da nake gaya muku. Shi ne kullum ni abin da nake ɓaɓatu a kai. Muna karatu cikin littattafansu, kun taɓa ganin wanda ya kuskure ya doso mu, ya ce a tattauna kan abin da muka karanta? Jama'a, littattafan da muke karantawa ba na Inyas ba ne?
Ba na Inyas ɗin ba ne? Na Inyas ne, su muke jan baki muke fassarawa. Kun taɓa ganin wani shehi cikin ɗariƙar Tijjaniya ya tinkare mu ya ce a zo a tattauna? Fi sabilillahi, tunda Allah ya halicce ku a Najeriya, kun taɓa ganin shehin da ya yadda ya ce mu zo a tattauna? Inyas yana goyon bayan a yi zina da jaka akan titi. Wai hakan wai istitaran anil amma. Wai ana yin hakan ne wai dan kada a gano cewa wai su bayin Allah ne. Wai kada a gano cewa wai su bayin Allah ne. Dan haka za su iya yin kisan kai, za su iya yin zina, za su iya shan giya dan su ɓuya, wai kada a gano. Saboda tawazu'u, saboda suna da tawazu'u, ba sa so a gano cewa su bayin Allah ne. Da haka Alu Hesh, kamar yadda ya zo cikin Tabaqatul Kubra ɗin nan, zai iya sawa a riƙe masa jaka akan titi yayi lalata da ita, kuma hakan ya zama addini, a rubuta a buga kuma a ce radiyallahu anhu. Shi yasa na gaya muku kada wani ya ce mana man satara musliman satarahullah. A'a, wannan ba shine musliman ɗin da man satarahu satarahullah ba. Ba shi ba ne. Ba shi ba ne yan uwa musulmi. Wannan ba shine musliman ɗin da Allah ya ce man satara musliman ba. Su wannan suna ta asilin iskanci ne da zindiƙanci don lalata al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Suna yaɗa waɗannan maganganu ne na kafirci da zindiƙanci don su lalata al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan shehi yana fasikanci da jaka akan titi, to muridi kuma me zai aikata? Shi kuma muridi me zai aikata? To wannan ku bi mu bashi, wani karatu ne mai zaman kansa. Ku bi mu bashi jama'a, wannan wani karatu ne mai zaman kansa. Da haka ina ga bari mu ba da damar ɗaga waya. Bari mu ba da dama mu ɗan ɗaga waya guda biyu ko guda uku. Za mu yanke wannan karatu don mu ɗora wani. Kada topic ɗin su yawa wuri guda. Bari mu yanke wannan karatun bayan mun ɗaga waya guda uku ko guda biyu, nan take kuma za ku ji mu tafa da wani topic ɗin nan gaba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullah wa barakatuh.
Malam, barka da warhaka. Muhammad Abdullahi As-Salafi ne ya shigo.
Muhammad Abdullahi As-Salafi daga ina malam?
Daga Damaturu, jihar Yobe.
Daga Damaturu. To Malam Muhammad, muna maraba da kai.
Malam, aikin da kake yana yin kyau, kana ƙoƙari sosai, saboda babu wanda ya riƙe wannan ɓangare sai kai. A iya wannan ne kadiya da ake ciki.
To Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya da wannan karfafawa da kai mana.
Gaskiya aikin kai na kyau.
Muna godiya, muna godiya Malam Muhammad da wannan karfafawa da kai mana. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam.
Barka dai malam, da wa muke magana?
Kana magana da Aliyu Muhammad Kabir daga jihar Bauchi.
Malam Aliyu Muhammad Kabir daga jihar Bauchi. Muna maraba da kai malam. Muna maraba da kai, muna jinka.
Wato malam, muna godiya ƙwarai da gaske bisa wannan jihadi da kake yi ƙwarai da gaske wurin faɗakar da al'umma musulmi, ganin abubuwa da dama da suka shige duhu, wanda alhamdulillah yanzu ana kan ƙara fito da su, wanda da dama dai abin suna duhu, amma alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya malam, mun gode sosai. Mun gode da wannan karfafawa malam, muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Shek, Malam Baffa Hotoro, ina gaisuwa.
Barka dai malam. Malam, kaji wannan karamar ta yau ko mai ban mamaki?
Wallahi na ji.
Kuma gashi an ja baki an fassara cewa wani shehi shi zai sa a kama masa jaka akan titi yayi fasikanci da jakar dagaci, kuma wai da jakar ma ta dagaci.
Ai wannan mutanen malam.
Kuma wai kaji wai wannan su ya murruna alaihi.
Bayyana irin su ai malam, kaga duk mutane sun fara gane karatu.
Yawwa, alhamdulillah.
Wallahi sai dai mu ce Allah ya saka da alheri.
Muna godiya malam, muna godiya sosai.
Wallahi muna nan muna ta bibiyar ku dare da rana, duk karatun da za a yi muna bibiyar ku malam.
To muna godiya malam, muna godiya sosai. Ai ni yanda nake kaddarawa malam, nan da shekara 5 haka mun gama da Tijjaniya fa Afirka.
Haba haba, ai wallahi yanzu.
Nan da shekara 5 ni yanda nake kaddarawa.
Magabata ne suke faɗa.
Eh.
Suka ce yanzu babu wani gida da babu ahalin sunna.
Ha, ai yanzu ni gaba ɗaya date ɗin da na basu ba shekara 5 ba an gama Tijjaniya, duk za a shiga musulunci.
Insha Allah duk za
Da taimakon Allah subhanahu wataala.
Insha Allah malam.
Eh, muna godiya sosai.
Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah saka da alheri.
Muna godiya sosai, jazakumullahu khairan. Yawwa, yawwa, yawwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ayyuka alaikum salam wa rahmatullah, barka dai.
Barka dai malam, da wa muke magana?
Ana magana da Ji Faida ne.
Ah, malam daga ina?
Eh, daga nan Maiduguri.
To muna maraba da kai sosai da sosai.
Malam, ni shawara ce zan bayar.
To bismillah, bismillah, akarmakalla.
Zan bayar duk a madadin wannan hayaniyar da kuke yi, wancan ya zagi wancan, wannan ya gaya wannan magana. Ni ina ganin ba shi ne zai.
A'a, akarmakallahu, akarmakallahu, ai an tsaida zagi. Yanzu kawai littafin su za a dinga karantawa kama wanda aka yi yau ɗin nan.
Akwai abubuwan da babu.
Ka ga yan tsaida zagi. Ko baka ji karatun yau ba ne akarmakallahu?
Akwai abubuwan da babu su ai a littafin ake faɗa.
A'a, wanda na karanta yau wanne ne babu a littafin?
Akwai mana.
Wanne ne babu?
Me topic ɗinka na farko?
Ga shehin ɗariƙar Tijjaniya ya ce amsik ra'asaha hatta af'ala fiha, ya ce a tsayar masa da jaka ya fasikanci da ita a titi.
Anya malam.
Kuma an ce radiyallahu anhu. Ga littafin nace in baka da shi ka zo kasuwar Kurmi, in ba za ka iya zuwa ban aiko ma shi daga jihar Kano har Maiduguri.
Anya malam lafiya, anya malam ina tsammanin larabci ba.
A'a, a gaskiya man in baka da maudu'i kawai ka faɗa akaramakallahu. A baka da maudu'i tsakani da Allah. Haba. Ga baki an ja yau ai ba zagi, ai an daina zagi, an koma karatu kawai. Tuna aka koma karatu zalla.
Assalamu alaikum wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hayyakum Allah Sheikh.
Barkan ku dai, da wa muke magana?
Kana magana da Nafi'u Abu Albani Gusau.
Malam Tasi'u daga Gusau, muna maraba da kai.
Malam Nafi'u, Nafi'u, Nafi'u.
Malam Nafi'u, Malam Nafi'u, ka ji yanda karatu ya kaya yau?
Malam Nafi, Allah saka da alkhairi kuma Allah ƙara ƙarfafawa malam.
Amin amin. Wai wani ya ce a daina zagi. Na ce ai yau baki kawai aka je aka fassara. Ai an daina zagi. Eh, shi dai yana so zai mai da mu zagin ne, to amma gaskiya mu mun daina zagi, yanzu karatu kawai za mu dinga yi. Salamu alaikum wa rahmatullah. Salamu alaikum. Ba a ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam da wa muke magana?
Nazifu Abubakar Al-Andalusi.
Nazifu Abubakar Al-Andalusi, muna maraba da kai. Malam kaji dai yanzu mun canja usulubi, mun daina zagi, karatu kawai za mu dinga yi.
Gaskiya ne malam, wannan al'amari yayi.
Yawwa, kaji yau karamar da muka karanto, Inyas yana goyon bayan shehin da ya ce a tsayar masa da jaka yayi lalata da ita akan titi, wannasu ya murruna alaihi, mutane su dinga zuwa kallo suna wucewa.
Malam ga littafi, ga shafi, ga kati a waya, ga data.
To, ga kuɗin littafin shi kansa, asarar kuɗin da muka yi a kasuwar Kurmi.
Tun daga Wallahi malam, wallahi tallahi duk wanda zai kira ya zo ya musanta wannan maganar.
Eh.
Ta hanyar ilimi ce na sa naira 200,000.
Ka sa nawa?
200,000.
To, Malam Nazifa Abubakar Al-Andalusi daga jihar Kano ya sa naira 250,000 ko?
200,000.
To, banda 50, to Malam Habibu ka sa 50 din. To, Malam Habibu ya ƙara ya ce ya sa da 50.
Ga matata tana ji, ita ma ta sa 50,000.
To, ya zama 300,000 kenan. Da haka duk wanda zai iya tattaunawa akan wannan gaba din an sa masa 300,000.
Wallahi lazim kuwa.
Eh, an sa 300,000. Ni ma zan yi shawara, ina ga zan ƙara 50,000.
Allah ya saka da alheri malam. Ai malam Ban Allah ya yi yawa da su ba.
Eh.
Sai dai iya wanda idan mutum ya kai wallahi azimi.
Ah, waɗannan littattafai na zindiƙanci da kafirci ga su nan burjik.
Allah ya yi yawa da su malam, duk inda
Ni da daga Misra na dinga odar su, wasu ma babu su a kurmin ma babu.
Allah Ubangiji ya ƙara ganar da mutane, ya ƙara muku ƙarfin gwiwa.
Amin, amin, amin. Muna godiya Malam Nazifi, mun gode, mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka dai malam.
Barka dai malam, da wa muke magana?
Kana magana da Usman ne daga garin Lagos.
To Malam Usman, muna maraba da kai. Kaji da yau muna jana'izar ɗariƙar Tijaniya gaba ɗaya.
Ina ji, ina ji, ina ji malam, ina ji. Allah ya taimake mu, Allah ya rufe asiri.
Amin, amin. Kaji dai karamar su ta yau ko?
Ina ji, ina ji malam, ina ji. Allah ya taimaka, Allah ya taimaka. A ci gaba da gashi malam.
To shikenan malam, muna godiya sosai.
Yawa sosai sosai malam,
Mun gode sosai, mun gode sosai.
Yawa malam, yawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin alaikum salam.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Kabiru Hafizu daga Kano.
Malam Kabiru daga Kano, muna maraba da kai Malam Kabiru.
To, Malam Babba Hotoro, wannan abin da ka faɗa shin haka ne a littafin akwai shi kuwa?
Wallahi allazi la ilaha gairu, kaga littafin ma.
To gaskiya Malam Babba haka ne, ka gani batun jane ne, amma gaskiya ni ban taɓa jin wannan littafin ba, kuma mutane ba su karantar da ni akan wannan littafin ba.
Yawwa, to Allah ya saka maka da alkhairi. Shine abin da nake faɗa. Shine abin da nake faɗa kullun akara makalla, nake cewa wallahi wallahi da a ce akwai mutanen da suke jingina kansu zuwa ga Tijjaniya, wallahi da sun san abin da aka rubuta a matsayin Tijjaniya, wallahi ba za su shiga ba.
To amma kuma ya Tijjaniya ba kowa ne ya yarda da wannan abin ba.
Yawwa, to shi yasa to kaga in baka yadda ba to baka yadda da Tijjaniya ba kenan.
A kamar ya ba yarda da Tijjaniya ba.
Ah, to Tijjaniya ta ce ga aƙidarta cewa bayin Allah wai dan su ɓuya kada a gane su za su dinga zina akan titi. Wai ya ce a riƙe masa jaka amsik ra'saha hatta af'ala fiha.
Gaskiya Malam Shehu Ibrahim Inyass ba zai faɗa haka ya goyi baya akan magana.
To ga littafin da wa za mu tattauna. Kana da littafin Wujubu Suluki ala Shaykhin Murshid na Shehu Ibrahim Inyas? A'a, ya zaka kashe kuma yallaɓai mun ɗauko hanya. Allah ya saka ma da alkhairi. Ni na biyo ka a hankali. Ga littafin idan kana da shi ka buɗe littafin nan shafi na 8, na rantse ma da Allah abin da Inyas ya faɗa kenan. Yana goyon bayan wannan abu da ake yi a matsayin cewa ɗariƙar Tijjaniya ce. Shehi a riƙe masa jaka ya yi fasikanci da ita akan titi. Wai dan kada a gane cewa shi bawan Allah ne. Wannan wai ya tabbata cikin ɗariƙar Tijjaniya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Ya Sheikh.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Musa Ibrahim Maya daga nan Abuja.
Malam Musa Ibrahim daga Abuja, muna maraba da kai.
Da ƙoƙari da hidima, muna ganin da abubuwa suke gudana.
Yawwa, to shi yasa muke cewa nan da shekara 5 fa a Afirka gaba ɗayan Allah yadda Allah zai mana maganin waɗannan ɗariƙun na zindiƙanci da iskancin nan.
Malam muna fatan haka.
Amin.
Na kowa ya shiga.
An Allah yadda duk za a dawo musulunci da taimakon Allah, Allah zai ɗaukaka musulunci da musulmi, ya rusa kafirci da zindiƙanci da iskanci.
Wallahi malam haka.
Da taimakon Allah subhanahu wataala.
Wallahi Allah ya Ubangiji taimaka.
Amin, amin, amin malam, muna godiya sosai. Muna godiya, muna godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hayyakum wallahi ya Sheikh.
Barakallahu fikum. Da wa muke magana?
Amin. Sunana Shamsuddin Abdullahi daga jihar Gombe a Najeriya.
Malam Shamsuddin daga jihar Gombe. Muna maraba da kai Malam Shamsuddin.
Akarmakallahu, na ji karamomin shehu ne masu cin jakuna.
To Allah ya rufa asiri. Allah ya rufa asiri. Ka san mutanen ba su sani ba, ka san me ake ce musu ne Malam Shamsu?
Na'am.
Cewa ake wai istighfari ne da salatin Annabi.
Haka.
dai ake musu ƙarya.
A zo a yaudare ka, ka zo ka bar matarka ta tafi gaida shehi, ka ji inda za a je a samu matsala.
To daga can kuma sai ya faru abin da muka gani Haruna Kyawa ya kowane ɗan sanda ya bakin da su.
To in dai jaka bata tsira ba, jaka bata tsira da mutuncinta ba. To kaga za a iya samun matsala gagaruma ko?
Akarmakallahu, kafin a ci gaba ina da sako mai mahimmanci da nake so in isar maka yanzu insha Allah.
To muna jin ka, Malam Shamsu.
Yawwa, akarmakallahu, wannan usulubi da aka ɗauko yanzu wallahi tallahi yayi matuƙar burge ni kuma.
Ba zagi ba cin mutunci ba?
Babu zagi, babu cin mutunci. Akarmakallahu, kasancewar a mun taɓa yin waya da kai har kace za ka ajiye nomba na, sauran magana na so da ko da a ƙasa zan gaya maka, amma dai tunda ba ta da illa tunda ba ta da illa a'a, tunda ba ta da illa ma ko a yanzu zan iya.
Karatu kawai a ja a fassara. To ba matsala, to ba matsala, sai mu wayan anjima a gefe.
Ni dai babban damuwa ta, akar makallahu, yaƙin nan yayi mana yawa.
Eh. Eh.
An ɗebo ta yanzu da zafi, yaƙin da ke tsakaninmu da mushrikai ma kaɗai ya ishe mu.
Eh.
So a ni yanzu a shawarta shine ina ganin mushrikan nan mu je a samu a gama daga ƙasa tukuna, a tuɓe su daga jijiya, kamar yau yadda aka ɗebo karamomin masu cin jakuna. To kuma wata ran a zuwa mana a karanto mana Asirul Akbar wa Nurul Abhar shafi na 57 ɗin nan wajen shi Shehu babba mai shan giya.
Eh. A duk za mu zo za mu ai gashi shan giyan ma ya ce bi izhari umurin min zina wa shurbil khumur, ya ce wal kadhibil fahish, ya ce za su iya bayyana shan giya dan kada a gane cewa bayin Allah ne.
Yawwa. Masha
Shafi na 8, littafi mai suna Wujubus Suluki ala Shaykhin Murshid na Shehu Ibrahim Inyas.
Masha Allah.
Ai ya tabbatar da shan giya a nan. Idan a can sun ce abin da suke nufi da giya shine zikiri, wai zikiri ne giya.
Magana ta
To idan can sun ce zikiri shi suke nufi da giya, to nan kuma fa da ya ce zahari umurin minaz zina.
To zinan ma ko ita ma zikiri ne.
To kuma ya ce istitaran anil amma, ya ce suna yin haka ne dan kada gama garin mutane su gano cewa bayin Allah ne su.
Na'am.
Kada a gane cewa bayin Allah ne, sai su dinga buya saboda tawadu'u, sai su dinga zina suna shan giya akan titi.
Akarmakallahu, idan ka kula wa bayan Allah sun ji daɗin karatun nan ba kaɗan ba, ta yadda ka kula da shi kansu ma mutanen da suke online yanzu. Karatun nan yayi daɗi, so muna da buƙatar irin karatuttukan nan matuƙar muna da ishin ruwa.
A suna tafe, suna tafe, ai ka san an canja usulubi yanzu, ba zagi, ba bakar magana, yanzu kawai karatu ne.
To gaskiya usulobin nan yayi daɗi.
Eh, yanzu ai mun koma karatu zalla.
Shawara ta ƙarshe, magana ta ƙarshe a karmakalla, magana ta ƙarshe.
Eh.
Shine ka san shi sufi daga sun tashi da yake jahilai ne, ba sa karatu, daga mutum ya zo kawai zai ƙoƙarin canja ma topic domin ainihin abin da ka karanta ya bata. Duk wanda ya hawo kawai abin da aka karanta yana littafi ko baya ciki.
A iya nan dama, yauwa, mun gode da wannan shawara. Eh, iyakacin abin da ya shafi lamarin abin nan ɗin nan.
To babu magana fita kan topic.
Eh.
Shehu ya ci jaka, to ga wajen akwai ko babu.
Eh. A wannan shine topic ƙwarai da gaske.
In yawa in malam baka karanto daidai bai gyara ma larabcin tunda su yan karyar larabci.
Yauwa, to shikenan, yauwa, mun gode sosai, mun gode.
Yawa, duk wanda ya kalli kilif din nan.
Mun gode Malam Shamsu. Malam Shamsu, muna godiya sosai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dai malam, da wa muke magana?
Sunana Bashir Shu'aibu Adam daga Potiskum, Yobe State.
Malam Bashir, muna maraba da kai sosai.
Falyajzikumullahu khairan. Muna bibiyar ku lokaci bayan lokaci.
Amin, amin. Eh.
Allah ya ƙara tabbatar da digadigan ku.
Amin, amin Malam Bashir.
Allah ya ƙara nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta.
Amin, amin Malam Bashir, muna godiya.
Malam, a ja baki a fassara ba tare da jin tsoro ba ya ishi mai hankali ya gane gaskiya.
Shikenan Malam Bashir, Allahu akbar.
Littattafan nan suna cike suna cike da kurafat.
Muna godiya. Kwarai da gaske.
Kamar yadda Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yake cewa bai cika ma son yin dogon bayani ko wa'azi ba, ya fi so ya sa littafi ya ja ya fassara. In ka yi musu taho ka karanta ka fassara.
Shikenan an gama.
Allah ya taimaki suna da masoyanta.
Muna godiya, muna godiya sosai, muna godiya sosai. Shi to matsalar da ake samu malam shine ba sa iya amsa mana wannan tayi da muke musu. Idan mun musu tayin cewa a dawo karatun littafi, a ja baki a fassara, a zo a tattauna, sai ka ji shiru.
Na abin da nake so malam ka gane, su waɗannan da ake tunanin su amsa ɗin, ai suna cike da son zuciya, dama ba za su amsa ba.
Eh. Eh.
Amma masu bibiyar ka, masu sauraro, su suna gamsuwa.
Amma wanda har ya kai matsayin da ya shahara, in dai ba shari'a ta Ubangiji ba, ko ai da tsoron Allah ba zai ya gane ya bayyana cewa ya gane ya tuba.
Eh, gaskiya kam, sai wanda Allah ya shiryar, sai wanda Allah ya taimaka.
Saboda ziga ta shedan. To amma akwai kyakkyawan niyya da ake yi, mu da muke bibiya daga nesa muna fahimta, kuma duk mai neman gaskiya yana ganewa.
Haka ne.
Saboda haka a ci gaba da ƙoƙari, Allah ya tabbatar da diga mu, kuma Allah ya sa mu idan shi.
To muna godiya sosai, muna godiya malam, mun gode sosai, mun gode.
Jazakumullahu khairan. Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka dai, da wa muke magana?
Ana magana da Alkasim Abubakar daga Abuja, Najeriya.
Malam Alkasim daga ina? Malam Alkasim daga Abuja, muna maraba da kai Malam Alkasim.
Ina addu'a Allah Ubangiji ya kara muku takawa da tsoron Allah.
Amin, amin Malam Alkasim. Amin.
Ni wannan ni irin wannan abubuwan ma idan muke ji sai muga kaman wani addini ne daban mutanen da suke ba addinin musulunci.
Ah, ai haka abun yake Malam Alkasim.
Amma irin wannan badakalan kafirci a cikin littafi a zo a buɗe a karanta, amma mutum ya koma kuma gefe yana zage-zage yana cewa ana cin mutuncin waliyai. Wannan
Kuma sun ƙi su ba da amsa, su ba da amsa mai kama hankali ga al'umma, ko su ja bakin su ce ba a fassara daidai ba, shiru kake ji.
Wallahi sun kasa. Wallahi malam Allah ya saka muku da alkhairi. Da muna da yawa
Amin, amin Malam Alkasim.
wallahi da mu ba ahlus sunna ba har ga Allah.
Eh,
Amma bisa ga irin wannan abubuwan abun kawai in dai mutum tsakanin shi da Allah yake yin abu yake neman gaskiya, to za ka Allah ya shiryar da shi kamar yadda malamai suke faɗa.
eh, eh. Alhamdulillah, alhamdulillah. To muna wa Allah godiya.
Amma wannan abun kai musulmi zai rubuta wannan abun a littafi kuma a zo a karanta, ko bari a zo a ɗauki littafin ba gashi an buɗe an nuna littafi da shafi, amma ba za a zo a ɗauka a ce ƙarya ne ake yi ba.
To, to, eh.
Amma kuma a zo gefe a riƙa cewa ana zagin wale in dai
To, ka san dai yanzu mun canja usulubi tunda sun ce muna zagi, yanzu a koma karatu cikin littattafai, sai muka ce to masha Allah, wannan mu mun yadda da wannan.
Kwarai da gaske.
A koma karatu cikin littafi kawai, kada a fito gaba ɗaya.
Ai malam wannan usulub wannan hatta yanayin wannan abu a fito da irin wannan kafirci a ce wani wani ne ya aikata, su a gurinsu har yanzu zagi ne.
Eh. A ai mu mun bar zagi, mu yanzu karatu ne, an ja baki, ina za a kawo zagi? Sai dai su suka rubuta zagin, ko ba haka ba?
Su suka idan a karanta ai su dama
To tunda kaga littattafan su muke karantawa, kaga su suka zagi kansu kenan. Amma kaga mu dai ba mu zage su ba, mu dai mun ja bakin da suka rubuta mun fassara.
haka yake malam. Ai dama malam ai ba wai zagin su ake kiran zagin su a tura musu ashar.
Eh, eh,
Kiran daban da shirkan ku ce wannan abu kafirci ne wanda ya kaza kaza ne. So su a gurin su shine zagin kar ma a karanta a fito fili wa
eh, eh, na gane Malam Alkasim. Jazakumullahu khairan. Muna godiya sosai.
Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode sosai Malam Alkasim. Muna godiya. Muna godiya. Yawwa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wala babba.
Barka dai, da wa muke magana?
Kabir Hafizu.
Malam Kabiru, muna maraba da kai. Bismillah. Daga ina Malam Kabiru?
Daga Kano ne.
Malam Kabiru daga Kano, muna maraba da kai sosai.
Sabon titi Mandawari yan bakara.
Muna maraba Malam Kabiru.
Malam babba, wannan magana ba ta jane ne ni na faɗa ma, amma gaskiya ni ban yarda da Shehu Ibrahim ya yarda da wannan magana ba.
To kana da littafin, kaga littafin.
Gaskiya, gaskiya malam malam babba.
Kana ji Malam Kabiru?
Eh, ina ji.
Nace da Allah tambaya ta mai sauƙi, a cikin littattafan Shehu Ibrahim Inyas, wanne da wanne kake da shi?
Ina godiya sosai.
Kaɗan matsar da wayarka Malam Kabiru. A Malam Kabiru nan mu za mu kira shi, bari mu kira shi. Bari mu kira Malam Kabiru saboda gaskiya maganarsa tana da muhimmanci, bari mu kira shi. Bari mu kira shi mu ji daga cikin littattafan Shehu Inyas ɗin wanne yake da su. To muna ta dai ƙoƙarin kiransa. Tambayar da muke so mu yi masa shine, Wanne da wanne yake da shi cikin littattafan Inyas? Sai mu gaya masa shi wannan littafin da muka samu wannan magana a ciki. Salamu alaikum. Da wa muke magana?
Kana magana da Hamada ɗan Borno daga Zamfara.
Malam Hamada, muna maraba da kai.
Barka dai malam.
Barka da wannan lokaci.
Masha Allah. Jinjina gare ka malam, muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya tabbatar muna da ku akan irin wannan tafarki na Ahlus sunna wal jama'a.
Amin, amin, amin Malam Hamada. Allah ya amsa.
Tambaya guda da naka so a jefa ma 'yan bid'a.
Eh.
Shin wai sun taɓa ganin wani Ahlus sunna ya fita ya koma ɗariƙar Tijjaniya, ko 'yan ɗariƙar Tijjaniya suke fita su dawo Ahlus sunna?
Eh, wannan tambaya tana da ma'ana sosai Malam Hamada.
Dan na ga mafi yawanci daga cikin malumman mu da waɗanda muka sani su 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne a da suke gane gaskiya su dawo Ahlus sunna.
Ah, gani ni ma na gaya musu nace ni ma na taɓa Tijjaniyan nan daga baya na fito. Allah ya taimake ni.
Wannan kaɗai ya ishi mai hankali ganewa.
Ni ma fa da jagorancin maulidi nake yi. To da Duk maulidin za a yi din da ni ne jagora duk Hotoro.
Akan maulidi. Allahu akbar.
To Allah ya zo ya ce Allah ya shirye ni.
Masha Allah, to su ma haka muna musu fatan shiruwa su damu.
Yawwa, to shine abin da ake so, mutum aka gaya masa gaskiya ya karɓa.
Shine kawai.
Eh.
To da wannan ne nace zan kira ga Allah ma na ƙara tambayar muna da su.
A za a tambaye su, za a tambaye su. Muna godiya sosai Malam Hamada. Mun gode.
Mun gode ƙwarai.
Mun gode sosai. Zan so a ce Malam Kabiru ya dawo mu tambaye shi wanne littafi da wanne littafi yake da shi cikin littattafan shi Inyas ɗin. Dan mu nuna masa inda maganar take.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, da wa muke magana?
Sunana Ibrahim Bello daga Zamfara.
Malam Ibrahim daga Zamfara. Muna maraba da kai Malam Ibrahim.
Ina malam barka da karatu, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka da basira da fahimtar karatu da
Amin, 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 muna godiya sosai, mun gode.
Kira na shine ina kira ga duk wani ɗan Tijjaniya na Najeriya da su rinka sa littafansu su karanta kamar yadda ka karantawa, in dai har ba su yarda da abin da ake ba.
Eh. Yawwa. Kai Allah ya saka ma da alkhairi.
Allah Allah.
Yawwa, kaga wannan shine qul fa'tu bit taurati fatluha in kuntum sadiqina kenan.
Kwarai.
Yawwa, ku kawo littattafan ku ku zo a karanta.
Kwarai ka.
Ku kawo littattafan ku ku zo mu karanta. Qul hatu burhanakum, ku zo mu tattauna da ku a ilmance.
Kwarai in ka
An wuce lokacin zagi, yanzu ba zagi ba cin mutunci, ko ba haka ba?
Kwarai in ka
Kaga an kafa doka ai yanzu an hana zagi.
Kwarai in ka karanta ka ce baka yarda da shi ba, to sai ka ce kai baka yarda ba shi shehu ya ce, amma baka karanta ba balle ka ce wai.
To, yawwa, to kaga idan shehu ya ce ga ɗariƙar Tijjaniya ana fasikanci da jakai shine ɗariƙar Tijjaniya, kai kace baka yadda ba, kaga ka ce baka yadda da Tijjaniya ba, yanzu kaga ka fita kenan.
Yau amma
Kaga ka fita daga Tijjaniya, yanzu kai ka yadda da musulunci.
Kwarai, amma ka ce shehu bai yarda da shi ba, wai kai kana tunanin babu shi, to an kai ga littafin nashi kuma ya rubuta sai.
To, gashi an ja baki an karanta maka.
Kawai dai in Allah bai ganar da kai bane za ka da kana ta.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Wa man yudlilillahu fama lahu min had. To muna godiya malam.
Allah
Mun gode sosai. To malam, wannan kira naka shine zai zama ƙarshe. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Jama'a, nan zamu dasa aya. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya mana jagoranci, ya shiryar da mu, ya tabbatar da digadigan mu kan.